Hukumar kula da harkokin lantarki ta Najeriya saboda matakin garin kuɗi, yayin da asusun IMF ya sake yin kira ga gwamnatin tarayya ta dakatar da tallafin da lantarki. Wani babban lauya ya kalubalanci gwamnan Rivers a kan soya matsugunin majalisar dokokin jihar, yayin ta wata ƙungiya a arewa ta buƙaci a tsige wa gwamnan. Da shugaban ƙasa kuwa ta sha alwashin cewa Tinubu ba zai nuna ɓangaranci ba kan rikicin siyasar jihar Rivers. A ƙetare, shugaban Rasha na shirin soke ministan tsaron ƙasar. Kuma sauraro, barkan da asubahi tare da fatan an waye gari cikin goshin lafiya a jijibin wannan safiya ta Litinin da ke zama 5 ga watan Zulƙada shekara 1445 bayan hijira ta fiyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 12 ga watan Mayu, 13 ga watan Mayu na shekarar 2024 miladiya. Sai kuma gyara zama domin jin cikakkun labaran kamar da aka tsara. Ƙungiyoyin kwadago a daren jiya sun bayyana cewa za su rufe ofisoshi na hukumar kula da harkokin lantarki ta Najeriya NRC da kamfanin raba hasken wutar lantarki a faɗin ƙasar nan har sai lokacin da gwamnatin tarayya ta rage farashin lantarki a zahiri. Ƙungiyar kwadagon ta NLC da kuma TUC a makon da ya gabata sun gargaɗi hukumar da ta gaggauta janye ƙarin kuɗin wutar da ta yi tare da daina nuna wariya akan ayyukanta, musamman ma wajen ba da hasken wutar lantarki kafin ko kuma zuwa ranar Lahadi 12 watan Mayu. Da yake ƙarin haske a daren jiya, shugaban yaɗa labarai na shalkwatar ƙungiyar ƙwarin wata ƙasa NLC mai suna Benson Ofa, a wata sanarwa da fitar aka raba manema labarai a hukumance, ya ce mambobin ƙungiyoyin kwadagon za su hallara a safiyar wannan rana ta Litinin da ƙarfe 7 na safe domin rufe ofishin hukumar ta ke kula da harkokin lantarki ta Najeriya a can birnin tarayya Abuja. Ofa a cikin sanarwar da aka aike manema labaran a daren jiya ya bayyana cewa NLC na gayyatar ma'aikata da sauran yan kungiyoyi domin tabbatar da ganin sun je shalakwatar hukumar ganin yadda za su ɗauki matakin rufe ta a birnin tarayya Abuja. Wannan yana zuwa ne a daidai lokacin da asusun bada lamuni na duniya IMF ya sake yin gargaɗi ga gwamnatin Najeriya kan kada ta akan da ta cire tallafin man fetur da kuma wutar lantarki, musamman ma wanda ake bayarwa a fakaice. A cikin wani rahoto dai da IMF ta wallafa a kwanan nan, asusun ya shaidawa Najeriya cewa tallafin zai karkatar da kusan kashi 100 na tattalin arziki, kashi 3 kenan bisa ɗari na tattalin arzikin ƙasar nan zuwa shekarar 2024 zuwa ƙarshen ta, sabanin kashi 1 da a cikin ɗari a shekarar 2023 da aka fuskanta na karkatar harkokin tattalin arzikin na ƙasar nan a bisa cire tallafin man fetur ɗin da aka yi. Tallafin wutar lantarkin dai da ake biya a madadin masu amfani da wutar lantarkin, yayin hasashen za a kashe kuɗi naira biliyan akalla 540 a ƙarshen shekarar 2024. IMF ya bayyana cewa waɗannan tallafi na da tsada, kuma hakan ba zai kasance an samu haƙa da zai cimma ruwa ba idan har aka la'akari da irin rukunin mutane da suke amfana da tallafin kuɗin wutar lantarkin, wanda suka kasance masu kuɗi ne fiye da waɗanda suka kasance masu ƙaramin ƙarfi suke amfana da kuɗin tallafin. A cewar rahoton IMF dai, ana yaba wa gwamnatin tarayya bisa yadda ta dakatar da tallafin makamashi. Haka zalika IMF ya bayyana cewa hakan na da matuƙar muhimmanci wurin samar da ci gaba da ake nema. Kamfanin raba hasken wutar lantarki na Jos ya bayyana cewa nan ba da jimawa ba za a dawo da ba da wutar lantarki a jihohin Bauchi da Gombe bayan da aka ci gaba da samun gyare-gyare a musamman na'urori da aka barnatar a wato kwanaki da suka gabata. Manajan darakta na kamfanin, Audu Bello Muhammad, ya bayyana hakan yayin da kai ziyarar duba aikin gyaran da wata na'ura da aka lalata mai girman akalla KB 330. Ya bayyana cewa hukumar rarraba hasken wutar lantarkin na aiki ba dare ba rana domin shawo kan matsalar makonni 3 da suka gabata kenan bayan waɗansu ɓata gari waɗanda ba har yanzu ba a fayyace ko su wane ne ba suka lalata na'urar mai girman KB akalla 330, inda aka tabbatar da cewar ana ci gaba da ɗaukar matakan da suka kamata bayan da ɓata garin suka sanya jihar Gombe da kuma Bauchi a cikin ƙangin duhu. Ministan sufurin jiragen sama na ƙasa Festus Keyamo kuwa ya buƙaci gwamnatin jihar Kano ta tallafa wajen samar da tsayuwar wutar lantarki a filin jirgin sauka da tashin jiragen sama na Malam Aminu Kano.
Ministan ya buƙaci gwamnatin ta samar da ƙarin injina da za su samar da wutar lantarki domin kaucewa ɗaukewar wuta a filin jirgin, wanda ya ayyana hakan ne a ƙarshen mako a wata ziyara da ya kai filin tashi saukar jiragen sama na Malam Aminu Kano gabanin fara tashi da saukar gabanin fara tashin alhazai kenan daga Najeriya zuwa ƙasa mai tsarki domin sauke farali a bana. Da yake mai da martani da gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf, wanda ya samu wakilcin mataimakin sa Aminu Abdulsalam Gwarzo, ya bayyana cewa gwamnatin jihar Kano za ta magance matsalolin da ministan ya zayyana. Shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ya ba da umarni ga babban bankin kasa CBN akan ya dakatar da fara amfani da dokar nan ta cire haraji da za a riƙa cira domin tabbatar da ganin ta yaƙi da laifuka da kuma tabbatar da tsaro na intanet, wanda hakan ya haifar da muhawara tare da martani a sassa daban-daban na ƙasar nan. Wannan mataki da ya biyo bayan matsin lamba daga bangarori da dama wanda suka haɗar da ƙungiyoyin farar hula da na ƙwadago har ma da majalisar wakilai, waɗanda suka nuna bacin ransu dangane da matakin. Waɗansu majiyoyi dai sun faɗa wa manema labarai daga fadar shugaban ƙasar cewar shugaban ƙasar ya bayar da umarni da dakatar da fara aiwatar da wannan umarni. Majiyar ta bayyana cewa lokacin da bankin CBN ya bayar da umarni a fara aiwatar da amfani da dokar, shugaban ƙasa Tinubu baya Najeriya, amma kuma da ya dawo ƙasa ya ba da umarni a dakatar saboda koke-koken da ya biyo bayan ɗaukar matakin. To anan kuwa fadar shugaban ƙasa ta bayyana cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ba shi da wata niyya ta nuna bangaranci dangane da rikicin siyasa da ke faruwa a jihar Rivers. Rikicin siyasar dai na ci gaba da dabaibaye jihar Rivers, wanda yake kawo rarrabuwar kai tare da kawo matsaloli ciki har da majalisar dokokin jihar ta Rivers. Sai dai kuma fadar shugaban ƙasa ta bayyana cewa ba ta da wata niyya ko shiri da shugaban ƙasar zai nuna bangaranci ko kuma ya nuna fifiko ga wani ɓangare dangane da rikicin siyasar jihar. Hakan na zuwa ne yayin da babban lauyan nan Femi Falana ya bayyana cewar gwamnan jihar Siminalayi Fubara yana da laifi wajen sauya matsuguni ga majalisar dokokin jihar, inda babban lauyan ya buƙaci a tabbatar da nuna wato komai na tafiya yadda ya kamata dangane da al'amura da suka shafi tafiyar da mulkin jihar. Daidai lokacin da ɓangaren dai na siyasa, wata ƙungiya ta Arewa ta bayyana cewar akwai buƙatar a gaggauta tsige gwamnan jihar Rivers Siminalayi Fubara a sakamakon soya majalisar dokokin jihar matsuguni zuwa fadar gwamnatin jihar. Ƙungiyar a cikin wata sanarwa da ta fitar ranar Lahadi ta bayyana cewa hakan ya saɓawa doka da kuma oda da gwamnan ya sauyawa matsugunin majalisar dokokin jihar zuwa wani wuri daban. Sanarwar da mai take ɗauke da sa hannun jami'inta Haruna Bature ta bayyana cewa wannan abin da gwamnan ya yi ya aikata abin kunya ne kuma ya kasance rashin ƙwarewa yadda aka soya matsugunin majalisar dokokin jihar zuwa fadar gwamnati. Kazalika masu ruwa da wakilai da kuma shugabanni a jihar ta Rivers sun yi kai sun ziyarci gwamnan a fadarsa, inda kuma suka tabbatar da cewar an kuma cikin wanda suka kai ziyara har da ministan birnin tarayya Abuja, inda suka ziyarci majalisar dokokin jihar a ranar Lahadi, kuma suka bayyana cewa babu buƙatar a yi wa majalisar dokokin jihar kuskurima kamar yadda gwamnan jihar wato Fubara yake kirarin yin hakan. Ana shan labaran daga mita 93.1 Arewa Radio a zangon FM. Za kuma iya kallon labaran daga ko'ina a faɗin duniya ta shafin mu na sada zumunta na Facebook akan Arewa Radio 93.1. To za a iya sauke manhajar mu ta Arewa Radio daga Play Store akan wayoyin salula domin ci gaba da sauraro daga ko'ina a faɗin duniya. Yayin da agogo ke cewa ƙarfe 6:10 a can garin Jemagu da ke karamar hukumar Warawa ta jihar Kano tarayyar Najeriya. A can kuwa garin Tawa da ke jamhuriyar Nijar hakan take, yayin da birnin Kumasi na ƙasar Ghana agogon ke cewa ƙarfe 5:11 ne. Yanzu labaran na barka da asuba zai tsallaka ƙasashen ƙetare, inda rahotanni ke bayyana cewa shugaba Vladimir Putin na ƙasar Rasha na shirin tsige ministan tsaro na ƙasar daga kan mukaminsa. Rahotanni dai sun bayyana cewa shugaban ƙasar na shirin sauke ministan tsaron, kamar yadda kamfanonin dillancin labaru na ƙasar suka bayyana cewa shugaba Putin din na shirin nada masa Sergei Shoigu, shugaban majalisar tsaron ƙasar, a matsayin wanda zai kasance ministan tsaro, inda aka tabbatar da cewa Sergei Shoigu da mai shekara 68 a duniya ya shafe shekara 12 yana riƙe da mukamin minista ƙasar. Wasu takardu da ta majalisar dokokin ƙasar ta wallafa sun Bayyana cewa Andiya shi ne zai maye gurbin ministan tsaron ƙasar. Mr. Shoigu dai ya taka muhimmiyar rawa wajen yaƙin da Rasha take yi da Ukraine. Waɗansu bayanai daga gwamnatin Rasha ya nuna cewa shugaba Putin na son Minista Shoigu ya karɓe ragamar majalisar tsaron ƙasar daga hannun Nikolai Fosov.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
To a fagen na harkokin kasuwanci kuwa, rahotanni suna bayyana cewa gwamnatin jihar Lagos ta ba da umarni ga dukkanin masu gudanar da harkokin da suka shafi rukunin gidaje akan su tabbatar da cewa sun yi rijista domin ci gaba da tafiyar da al'amura yadda suka kamata. Haka kuma dai gwamnatin jihar Lagos ta bayyana cewa ana fatan a cimma komai yadda ya kamata.